Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV. Turan Gini kashi na 9. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Turan Gini kashi na 8 mun tsaya ne a inda Kande take cewa lallai ta kira wayan Sagir bai ɗauka ba domin jin ta bakin shi akan auren shi da Baby. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Duk yadda yake taimaka mana, kin san ba kamar yana auren Baby ba ko? Damimi ta kore wani kuda da ya ishe ta yana binta ta ce, ko ni da za a gan shi wallahi da na so, ina jin dole zan nemi ya sake maida ni asibiti, kafana har wari take yi. Baby ta harare ta ta ce, ba fa lalurar ki zai kawo shi ba, ko da na ciyo kansa. Tun farko ke kika matsa a maida ki gida, kika ce kin fi son masu ɗorin gida su yi miki magani, yanzu kya dame mu? Ta harzuka ta wawuri kwano ta jifi yar uwarta da shi tare da faɗin, sai in ci ubanki yar iskar banza, dan kin ganni zaune shine zaki kawo min rashin kunya? Ki bari har ya furta yana son ki tukunna kafin ki kawo mini isgilanci. Kina jin da lafiya ta lau kin isa ba sai dai aure ni ba, yaushe zai kalle ki? Tsiya ta kaure tsakaninsu, juyin duniyan nan uwar ta yi da su suka ƙi yin shiru. Ta gaji ta rabu da su. Bebi kanwa take ga Dija, amma duk da iya hila, kisa, munafunci, iya shige-shigen bokaye, hatsabibanci da taron aradu na Dija, Bebi ta dame ta ta shanye akan komi. Ta kudurta wa ranta mai ɗakin yarta, ko Sagir na santa ko bai santa, tunda sun neme shi ya zo ya ki zuwa, ita za ta bi shi har Lagos ɗin. Ranar da za ta tafi ba ta fita gida ba sai da ta yi wanka da asirtaccen sabulu, ta shafa man da aka cakuɗe da wani asirin da fauda ta musamman, ta rangada tozali mai haɗe da sihirtaccen zaiba. Tufafin da ta sanya kwanakin su 3 cikin ruwan magani, aka kuma feshe su da turare na musamman, sannan ta doshi Lagos. Ayyuka sun kace mishi a ofis, yana hanzarin kammala komi kafin wucewa Kaduna domin ɗaurin aurensu da sa'adatinsa. Kwanaki 3 kacal suka rage ta zama mallakinsa. Tunanin haka yasa duk wani hanzari da yake ya kau, ya koma ya jingina tare da aje biransa yana ɗan murmushi. Ya san duk ranar da suka yi ido biyu da ita, Allah kaɗai zai cece shi daga rigimarta. Ta yi ta gama, burinsa da alkawarinsa sun cika. Mintoci masu dama suka wuce, ya manta da aikin da ke gabansa. Sai hasken kwaran idonta yake gani tamkar tana gabansa. Komi na jikinta da halayenta sha'awa suke bashi. Ya san yana da aiki kam ja jawur a gabansa, amma with time da zai ciyo kanta. Sakatariyarsa ta kwankwasa ƙofa ta shigo, ya balla mata hararar katse masa tunanin masoyiyarsa da ta yi. Ya ce, yes tawa? Ta ce, sorry sir, you have a visitor from Kaduna. Mamaki ya kama shi. Bako? Wane ne zai zo neman sa daga Kaduna bayan an san yana gab da zuwa? Allah ya sa lafiya. Ya kalle ta ba tare da tambayar yanayin bakon ba ya ce, a shigo da shi. Idansa na kan ƙofa, ya kosa ya ga ko wane ne. Baby ta shigo tana tafe tana yauki tana karairaya. Gaba ɗaya ya ji komi ya yi masa ɗif. Bakin cikin ganinta ya cika masa zuciya. Baby ta ja kujera ta zauna, ta kafa masa idanunta da ya jiran baɗaɗɗen sihirtaccen sozali, tana fari tana yanga don ta san ba makawa dole ya kamu. Ta ce, Sagir manya-manya manajan daraktoci, abin ba gaisuwa tsakaninmu? Mun fa riga mun zama yan uwa. Ganinta da katse masa tunanin da ta yi ya sa ya ji haushinta ya cika shi, ji yake tamkar ya tashi ya yi mata ɗan karen duka, wato ma suna son maida shi sakarai kenan. Bayan duk taimakon da yake musu, ya fahimci ba hakan nan ta zo ba. Ya kau da kai ya ce, ban da lokacin hira, me ke tafe da ke? Mamaki ne ya kama ta na ɗaya, saboda bata zaci wannan kalmar ta fito daga bakinsa ba. Ta daure ta ɗauki kafa ɗaya ta ɗaura kan ɗayar, ta tauna wata 'yar laya da ke cikin ƙarƙashin harshenta, ta sassauta da murya irin na karuwanci ta ce, ka bani mamaki Sagir, masoyi na rasa lokacin magana da masoyiyarsa, ko ka manta maganar da mama ta yi maka namu? Ka daure don Allah, ka cije ka mayar da ni makwafin Dija, don so da ƙaunar da nake maka, don mutuncin da ke tsakaninka da mu da can. Kamar ta yarfa masa garwashin wuta, ya miƙe a fusace ya buga tebur tare da daka masifaffiyar tsawa ya ce, yau na ƙara tabbatar da ba ku da kunya, ba ku da tunani, daga ku har uwarku mahaukata sakarkaru waɗanda ba su san ciwon kansu ba. Gaya muku aka yi ko Dija santa nake? Kin shiryo ne kamar yadda ita ma ta yi? Ku sake cuta na kamar yadda 'yar uwarki ta yi mini? To kun yi ƙarya, ina tare da kariyar Ubangiji har kullum. Ina son ku gane cewa Idan duk duniya na rasa mata, ko da wasa ba zan sake aure a zuri'arku ba, domin duk hanyar da mutunci ya bi ba ku taɓa bi ba. Jahilai marasa imani. Kamar yadda na ce, ba ni da lokacin ku baki ɗayanku. Daman kaddara ta kai ni auren ƴar uwarku da Allah ya yi ikonsa a kanta kuwa shi kenan, tunda ku shaidanu ne cikin shiffar mutane. Tashi ki bar min ofis ɗina. Daga yau kar wadda ta ƙara tunanin ta taɓa sani na a cikin ku, balle ku neme ni. Ke ko iyayena da ƴan uwana na ji an ce kun nema, za ku sha mamakin abin da zan yi muku. Nonsense, idiot. Ya taso mata gadan-gadan ya buga ƙararrawa. Masinja ya shigo ya kalle shi a fusace ce, "Fita da wannan banzan yarinyar, ka gaya wa masu gadi da ku kanku duk ranar da kuka sake barinta ko ta mai kama da ita ta shiga ofis ɗina, a bakin aikinku." Masinja ya faɗi yana haki da roƙon gafara, ya daka tsawa ya ce, "I said take her out, me kake jira?" Kafin ka ce kobo ya yi aikin da girman jikinsa, ya yi waje da ita har bakin titi. Masu gadi suka ƙara ingiza ta waje tunda suka ji umarnin mai gidansu. Ya kai ya komo cikin ofis, bai zauna ba, bai tsaya ba waje ɗaya. Sai wuci yake tamkar kumurcin da aka takalo, bai samu ya yi cizo ya fidda dafi ba. A tsawon rayuwarsu da ya yana bakin cikin rashin haihuwa, yau ya yi godiya ga Allah Al'aziz mai girma da bai ba su haihuwa da Dija ba. Da kuwa ya ƙara sanin bakin cikin duniya, domin duk yanda ya so ya guje wa 'yan uwanta da hakan bai yiwuwa don saboda zuri'a. Ya ɗaga hannayensa sama yana mai ƙara godiya ga Allah buwayi, gwanin hikima da basira. Kwata-kwata ya ji baya ma iya tsayawa ya ƙarisa aikin da ke gabansa. Ya dubi agogo, lokacin tashin jirgin su zuwa Kaduna ya yi tuni, aiko zai samu tsaikon da bai so ba. Har zuwa ƙarfe 10 saura na dare muna tare da Sadiq da Sarai a gidan su Sarai ɗin. Duk sun damu rashin ganin Sagir. Ni kuwa murna nake, har ina fatan Allah ya sa wani abu ne ya same shi. Sai da na roƙa na tuna cewa matsayina na musulma san bai dace ba, bai kamata in roƙa wa ɗan uwana musulmi ba abin da zai cuce shi ba. Nan take na yi istighfari. Sadiq ya dube ni cikin damuwa ya ce, "Diyata, don Allah ku taya ni addu'a, ina ta ƙoƙarin samun sa a salula shiru, ina ta mamaki meye ya faru da rashin isowar tasa har yanzu." Sarai ta ce, "Aini abin duniya ya ishe ni, ko ya iso bai san muna nan anguwar Ma'azu bane, ya tsaya gidan su Sa'a." Sadiq ya kaɗa kai ya ce, "Za su gaya masa muna nan, akwai dai wani abin." Na kalle su ɗaya bayan ɗaya na ce, "Ni fa barci nake ji, babana ka maida ni gida." Sarai ta kalle ni ga lala ta ce, "Iye, baki da imani, ana tantaman halin da wani zai kasance kina zancen bacci. To je ki yi, amma da ni da baban naki ba mai ɗagawa daga nan sai mun ji wayarsa. Idan kai kuma zaka fita in gani." Na ƙurawa Sadiq ido na ce, "To baba, zaɓi ɗaya, maganar mata zaka bi ko na yadda ka haifa? Ka tuna ana sake mata amma ba a canza ya." Ya kalle ni ya ce, "Look, duk ku yi haƙuri, kuna neman daɗa tayar min da hankali, da wanne zan ji? Saratu, ba haka ake yi ba. Ke maɗiyata kin so kanki da yawa." Muryar Sagir muka ji ya ce, "Zaɓi aka baka tsakanin mata da ɗaya, ka tsaya wani inda inda, baka gaya wa ɗiyar taka sai da ka aje mata aka haife ta ba, ko daga sama ta faɗo." Muka yi cirko cirko, Sarai ta dafa ƙirji ta yi ajiyar zuciya. Sadiq ya wuce bakin ƙofar falon ya rungumi Sagir. Ni kuwa na koma can nesa na zauna, na ɗauke kaina daga gare su, ina jinsa yana ba su haƙurin firgita su da ya yi. Yana bayanin delay ɗin da ya samu na jirgi. Ba su daɗe suna zance ba, ta zo ta tsuguna gabana ta ce, "Sai ki tashi a kai ki gida, yanzu kam in kin so ki fi kasa uwar macizai bacci." Ko da na shiga motarsa, yadda na yi niyyar share dukkan al'amarinsa hakan na yi. Tun da ya zo har muka fito ban ɗaga idona na kalle shi ba. Kamshin turarensa mai suna Explosive kawai ya cika mana hanci. Yayi kamar ya share ni shi ma ya kasa. Ya ce, "Sa'adatu, kin san hukuncin gaba tsakanin musulmi da musulmi?" Maimakon in yi shiru, zuciyata ta tunzuro ni na ce, "Ina na sani, sai kai malami masani, ni ba da lokacin gaba da wani, ka nemi wata ka yi wa wa'azi. Sa'adatu dai nake yi wa. Idan ba gaba kike yi ba, yaushe rabon da muga juna? Letters da cards nawa na rubuto miki ba amsar ko ɗaya? Phone call nawa na bugu baki ɗauka ba? Sai Saratu muke magana da ita. Yau da Allah ya haɗa mu, ko kallo ban ishe ki ba balle gaisuwa ta shiga tsakaninmu. Idan ba gaba bace wannan me kenan?" Na ce, "Ban san kana da uzurin a gaishe ka ba, domin ba ni da labarin kayi ciwo ko makamancin haka. Wasiƙu kuma hannuna da Allah ya halitta mun ba na rubuta ma wani wasiƙa ba ne. Hakan nan takardu da biro na, ba ni da muradin jin muryarka cikin kunnena. Sai yaya, me kuma kake buƙata?" Ya ce, "Ba yadda za a yi da ke sai addu'ar Allah ya shirye ki ya ganar da ke." Na yi tsaki na ce, Idan kai ne da shiryar kakka shirya ni mana, ni fa ka dame ni da surutai marasa dalili. Yayi shiru ya ƙyale ni har muka isa gida, bai sake ce da ni komai ba. Kwanaki 2n da suka rage a ɗaura mana aure, hidima ya kace mi ko ina a gidanmu da gidan su Sarai. Tun ina ganin abin kamar a mafarki har ya tabbata reality. Na ƙara tabbatar da gaskiyar lamarin yayin da ƙanwar mama Inna Talatu ta zo tun daga Soba don a sa mini lalle. Sanarwa da na rinka ji ta gidan rediyo, na rinka ji kamar in sa taɓarya in yi ratsa-ratsa da dukkan rediyoyin gidanmu, musamman yadda ake ƙara sautin don in ji sanarwar ɗaurin aurenmu. Karfe 7 daidai na safiyar Asabar, dukkan jama'a da suka fito ta kowane sashe na cikin ƙasarmu da wasu na ƙasashen waje duk sun taho, an hallara domin raye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi addu'o'i, an shafa bayan biyan sadaki. Maroƙa da ke ta kwakwazo a wajen suka ƙara tabbatar mini da cewar na zama mallakin Sagir. Na saka kuka mai tsanani. Daga nan gidanmu, gidan su Sare, aka wuce aka ɗaura aurenta da Sadiq. An je an dawo, har zuwa lokacin ina uwar ɗakin anti ina kuka kamar raina zai fita. Duk da cewa ba ranar za a yi biki a kai mu gidajen mazajenmu ba, gidanmu ya cika makil da 'yan uwa da abokan arziki. Ni ɗin ma dole su Inna Zinatu suka tilasta ni yin kwalliya da fita wajen mai kiɗan ƙwarya da suka gayyato. La'asar na yi, malaman da aka kira su yi mana saukar Alƙur'ani mai girma suka zo, suka kori shedan, suka fara karatu. Sai misalin 9 na dare suka sauke. An yi sadake-sadaken abinci, abin sha, gasasshen naman rago da soyayyun kaji. Suka watse da alkawarin dawowa maimaita saukar idan Allah ya sa an kai lokacin bikin. Angwayen duka sun amince ba za su yi wani walima ba saboda ba su ɗauki hutu ba, su ma suka ce komawa wajen aiki ya zame musu wajibi. Iyayenmu suka ce mu ma mu koma school tunda ba abin da za mu yi. Tun daga wannan rana na fara ganin canji. Sadiq ya ɗauki matarsa, ni ma motar nawa mijin na shige. Mun daɗe da komawa, ba motar su Sarai, ba alaman su. Sagir ya kaɗa kai ya ce, sai da na yi zaton zai wuya Sadiq ya wuto nan kai tsaye. Allah ya kyauta. Na yi wasu wata muguwar harara na ce, ban gane manufarka ba, matar banza yake tare da ita ba matarsa ba? Ya ce, haka ne. Inda ke ne da Allah kaɗai san abin da zaki ce, amma tun da haka ne, ai ke ma nan kina tare da mijinki ne, mai so da ƙaunarki tsakani da Allah da kuma zuciya ɗaya. Gashi ko maganar arziki bai haɗa ki da ni ba tun da muka baro gida. Na yi tsaki na kau da kai, ya ce, kai kai, tun yanzu zaki fara ɓata rekod ɗinki? An riga fa an buɗe mana fayil na ma'aurata tuni, roƙe ni gafarar tsakin da kika yi min tun da wuri. Na sake jin tsaki na ce, wai ma miji. Na ƙi roƙonka gafarar, wa ke neman gafarar ka? Ya ce, laifi na biyu kenan. Ina ganin da kaina zan koma da ke wajen malam mai damma. Ya sanar da ke haƙƙina a kanki, ko kuma kin sani kina take sanin ne oho. Duk da haka zan yi haƙuri in yafe miki wannan, amma da sharuɗa. Na farko, daga yau na haramta miki sanya siket da riga sai ran da kika tare a gidana, domin ni kaɗai nake son sake ganin ki da su. Na soke yawace yawace da magana da wasu mazan, ban kuma yadda da zuwa kasuwa barkatai ba. Kafin ya gama faɗi na cika da fushi na kumburo na ce, Luke, ba za ka takura ni don kana takamar an ɗaura mana aure ba. Kana nufin hatta da kayan da zan sa sai ka zaɓa mani? To wallahi baka isa ba. Yayi murmushi ya ce, matsayin da Allah ya kai ni na zama mijinki ya sa na isa. Dole kuma ki bi umarni na, ki yi abin da na ce. Allah ne ya bani mukamin. Idan ka gama tsara mini rayuwa, zan shiga hostel in kwanta. Ya duba waje, har ila yau ba alamar su Sarai. Ya kalle ni cike da sha'awa ya ce, ban gaji da ganin ki ba, yaya kenan? Da na fahimci cewar har ma tsokana ta yake yi, sai na share shi na ki cewa komai. Nan ya ɗauko kwalban turaren Queen of Love ya miƙa mani, na ce ban so. Ya buɗe ya fara fesa mini yana faɗin, iye amaryan ba sai ƙamshin amarci kike yi. Bari in fara fesa miki nawa turaren. Na yi saurin kaucewa har na bige gefen kaina. Cikin damuwa ya jawo ni yana shafa kan yana faɗin, yi haƙuri, I'm so sorry. Baki ji ciwo ba ko? Ko da wasa hannun Sagir bai taɓa taɓa jikina ba. Da hakan ya faru na kasance cikin mamaki da haushinsa. Na nemi in sake kaucewa amma ya ƙi bani dama. Gabana ya faɗi. Na tsorata ainin domin wani abu ne da ban taɓa tunanin zai faru tsakaninmu ba. Hawaye suka gangaro mini, ya lura da hakan ya sake ni, na danna remote ƙofar ya buɗe. Na yi waje da gudu na haye matattakalan bene zuwa ɗakinmu. Na faɗa bisa gado na ci gaba da kuka da tunanin cewan Sagir ya ɗauke ni ‘yar iska kenan, ko kuwa haƙƙin auren nasa yake nema in bashi tun ba a kai ko ina ba, ko kuma dai tsabar wulaƙanci ne da cin fuska. Yayi shiru yana tuhumar kansa abin da ya yi. Sai ka ce ba matarsa ya runguma ba. Har ga mahaliccinsa kuma bai yi laifin komai ba dan ma bai nemi haƙƙinsa ba. Anyway, zai ci gaba da haƙuri. Ya san zai sha aiki kafin ya samu amincewarta.
Duk da haka babu yadda za a yi ya ga bakinta, tunda yana matuƙar santa, an ce kuma so hana ganin laifi. Na daɗe ina mamaki da juyayin wai Sagir ne yau ya rungume ni, ni da ban taɓa mafarkin haɗa jikina da nasa ba. Tsoro ya hana mini in fahimci shin wane irin hali na kasance ciki lokacin da abin ya faru. Ƙamshin turarensa da ya kama tufafina ya sa na cire dukkan kayan da ke jikina da niyyar wankewa. Na fita na yi wanka, na dawo ɗaki. Wai shin ina su Sarai suka shiga ne? Ta shigo ɗauke da ledojin gasassun kaji da kwalayen Five Alive, ta zube su gabana. Na kalle ta na ce, "Daga ina? Kin sa ni cikin damuwa." Ta fara cire kayan jikinta, ta sanya rigar bacci, sannan ta zauna kusa da ni cikin annashuwa ta ce, "Haba Sa'a, ina tare da babanki mana. Of course, ya ce shi ba zai zo ya takura muku ba. Amma na ga alamun baki canza hali ba." Na ce, "Me zan canza? Ko kuma in ce me Sagir zai min da babana ke cewa ya bamu waje? Shi dai ya ce shi ke son keɓewa da amaryarsa." Ta dube ni da kyau ta ce, "Laifi muka yi don mun keɓe yanzu, Sa'a? To ni ba zan ɓoye miki komai ba, Sadiq mijina ne. Idan da ina ɗari-ɗari da shi, yanzu dole in saki jikina in yi masa yadda yake so da abin da ya dace, tare da yi masa dukkan abin da shari'ar Musulunci ta gindaya a kaina. Na san kin fi ni sanin wasu sharuɗɗan, amma ina amfanin ilimi da baka aiki da shi? Ko yau duk da cewa an ɗaura miki aure da Sagir, na san cewa ya sha wulaƙanci a gurinki." Na ɗaga mata hannu na ce, "Ki fito fili ki gaya mini kin yi abin da ni ba zan iya ba. Wai ke baki ganin kina son Sadiq? Don haka komai kina iya yi masa?" Ta ce, "Batun so da ƙiyayya ya ƙare. Ke da kike ikirarin ba kya son Sagir, tun da yau shine mijinki, dole ki bi umarninsa, ki yi abin da yake so. Idan kuma shaiɗan ne ke yi miki busa a tsakar kanki, to Allah ya tsare." Na zauna turus ina kallonta, ba ni da amsar maganarta, sabili da na san duk abubuwan da ta faɗi gaskiya ne. Sai dai ko kusa ban jin zan iya ko kwatankwacin abin da ta ce ɗin. Rayuwarmu ta canza cikin lokaci kalilan cikin makaranta. Malamai da sauran ɗalibai sun ƙara mutunta mu a dalilin mun zama matan aure. Ni kaina na ji komai ya canza min ta hanyoyi da dama. Na kasa sakin jikina. Karatun kawai na sa a gaba da tsananin addu'ar Allah ya kawo sanadin da Sagir zai ce ya fasa auren ya sake ni. Duk sati 2 yana tafa a hanya, ya kwana 2 a Kaduna ya koma Lagos. Sadiq kuwa da yake Abuja yake, sati ɗaiɗai yake zuwa ya ɗau matarsa su tafi Kaduna. Sagir kuwa ko sau ɗaya bai taɓa furta min yana son in bi shi gida ba. A gaskiya bai gama fuskan yin maganar ba. Ya biye mini, ko ya zo iyakata da shi gaisuwa sai yar hirar can da ba a rasa ba, ita ma ba mu kaiwa ko ina. Zan ja faɗan da za mu ƙare ta dole domin dai ya yi zuciya. Idan na so tafiya Kaduna weekend, nakan tafi abina ne ba tare da na jira ba. Idan zan dawo ma haka, cikin dabarar da iyayenmu ba su fahimci komai ba. A taƙaice na aske shiga motarsa, ya kuma zira min ido, ba magana balle complain. Su Sarai an murje ido sai amarci ake shekawa. Tun tana ban haushi, na koma ina sha'awar su, ina tausayawa kaina rashin dacen da na yi. Inda ba Sagir ne mijina ba, na san rawar kaina zai sa in yi fiye da abin da Sarai ke yi. Lokacin fitar mu makaranta na karatowa. Karatun neman cikakken Nigerian Certificate in Education ya yi mana zafi. Mun tsananta karatu da addu'an samun ilimi mai albarka, wato qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Muna yawaita yin addu'ar ba adadi a koda yaushe kuma, walau muna tafe za mu je aji ko muna cikin ajin ko hostel, ko tsaye ko zaune muke, ba mu fasawa. Dama tun muna sakandare malam ya ba mu addu'ar. Ranar da muka fara jarabawar ma sai da muka ƙara karantawa, sai da muka fara da bismillah muka karanta wannan addu'an, Allahumma allimni ma jahiltu wa akhirni ma nasitu. Sannan muka aza bairo kan takarda muka ci gaba da rubutu da fatan Allah ya taimake mu. Sakonnin success card daga wajen mazajenmu, yan uwa da abokan arziki ba a maganar su. Mun yi gumi mun yarfe, Allah ya sa muka ci ƙarfin abin. Sauran mu takarda ɗaya mu ƙare kwata-kwata. Ciwon zazzaɓin da Sarai ke yi ya tsananta. Cikin ikon Allah ta ɗan samu sauƙi, ta daure muka rubuta final paper ɗinmu. Wai sai hamdala da shukura wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hankalinmu ya kwanta, nike tattara kayanmu domin komawa gida. Finally mun gama komai. Na bar abin da nake yi, na koma juya taliyar da nake dafa mana. Kamshin girkin ya taso, na juya in yi wa Sarai magana, na ga ta kunshe baki, ta duro a gado ta nufi toilet, ta fara amai ba kakkautawa. Thomas, kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya. Menene ya samu Sarai? Ko dai har ta samu rabo kan akai ɗakin ne?